Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 19. Murmushi kawai ta juya tare da kallon gefen da yake zaune. Bata yarda ta kalle shi ba, ta ce, "Alhaji, a tashi lafiya." Shi ma ba tare da ya kalle ta ba, ya amsa hankalin shi akan wayarsa. A gaggauce ta fita tana ci gaba da neman tsarin Ubangiji akan mummunan al'amarin da yake bibiyar rayuwarta. Lamarin dai babu daɗi, domin wani lokacin idan tsanani yayi yawa, sai mutum ya gwammace mutuwarsa akan rayuwar da yake. Sai dai kuma Hausawa suka ce idan aski ya zo gaban goshi, to ya fi zafi. Haka ne, kowane bawa akwai irin tasa ƙaddarar wanda babu wanda ya isa ya goge ta. To ita kam tana tunanin wannan ce ƙaddararta wanda ta zo da ƙafafunta ta same ta har inda take. Babu shakka wannan mutumin ya zame mata jaraba da kuma ƙaddara. Ba kowa ne sila ba sai mijinta, wato wanda ta ƙwallafa rai a kansa. Take ganin shi ɗin mai ƙaunarta ne, ashe kallon kitse take wa rogo. Mutum ne shi azzalumi mayaudari. Ta amince masa ya cutar da ita har ta gaji da zubar da hawaye. Wataƙila rashin kukan ne ya janyo mata toshewar maƙogwaro, domin wani ƙatoton abu ne ya zo ya tsaya mata a wuya. Sai kuma damuwa da fargabar da ta yi mata katutu. Da ƙyar ta iya tsakurar abinci cokali 5 kacal, ta ci gaba ɗaya cikinta ya cushe. Ta sha ruwa ta kwanta lamo a tsakankanin kujeru. Wannan duhun ma babbar masifa ce, domin tuntuni batirin fitilar suka mutu. Sun yi ruwa ba sa ba da haske. Gashi kwana 2 ba ta ga Sila ba, ballantana ta faɗa masa. Sosai kanta yake mata ciwo domin ba wani cikakken bacci take samu ba saboda tunani ya mata yawa. Shi yasa bacci ya ƙaurace wa idonta, sai dai ta yi shi a tsitstsinke. Lumshe idonta ta yi tare da kiran sunan Allah da ya kawo mata ɗauki a rayuwarta. Motsi ta ji a kanta bayan masifaffen ƙamshin turarensa da ya baƙunci hancinta. Sai ta yi gaggawar buɗe ido ta tashi a razane. Shi ne ya shigo, to ta wace hanya? Bayan duk ta rurrufe ƙofofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta faɗa kenan kafin ta ja jikinta ta matsa can gefe tare da takurewa a jikin kujera. Gurin ya yi shiru bayan zamansa da minti 5 ya buɗe muryarsa sosai kafin ya ce, "A ina maganar mu ta kwana? Ina fata baki mance cewa yau ne cikar kwanakin da na baki ba." Shiru ta tana kallon sa amma ba sosai ba saboda babu haske a ɗakin sai na wayarsa da ya kunna. Ya ce, "Shirin da kika yi ya tabbatar min da cewa kin amince kenan?" Uffam bata ce masa ba, wata mummunar shawara ta yanke a zuciyarta. Kawai sai ta tashi ta nufi kicin cikin zafin nama. Ya bi ta da kallo tare da tunane-tunane a ransa. Hannu bibbiyu ta riƙo zabgegiyar wuƙa. Gaya wa jini na wuce. Irin ta cikin set ta zo ta tsaya a kansa tana wani irin huci kamar kububuwa. Gabansa ya faɗi amma bai nuna a zahiri ba, sai ma gyara zamansa da ya kalle ta. A lokacin da jikinta ke wani irin rawa, ga wuƙar riƙe a hannunta sai ƙyalli take. Ya ce, "Me kike shirin aikatawa?" Kai tsaye ta ce, "Kashe ka zan yi, na kashe mugun iri." Sai maganar ta bashi dariya, da murmushi a tare da shi ya nuna ƙirjinsa da faɗin, "Ni za ki kashe?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, me amfaninka a wannan duniyar? Ai baka da wani amfani wallahi." Ya yi dariya tare da cewa, "To na ji, yanzu ya kike so a yi?" "Ka fice daga rayuwata, matuƙar kana so ka ci gaba da numfashi a doron duniya." Ta faɗa tana gyara riƙon wuƙar da hannunta. "Ba zan iya ba, domin na faɗa miki cewa zuciyata da gangar jikina ne suke buƙatar ki. Ashe kuwa za ka yi asarar rayuwarka." Ta faɗa tana wani irin nishi. Ba kuma tare da ya yi tsammani ba, ta kai masa wani irin sara. Ya yi saurin kaucewa wuƙar ta sauka a hannun kujera. Tsabar yadda wuƙar ta hura kujerar sai da soson ta fito. Jikinta na rawa ta ce, "Sai dai a kashe ni, amma na yi alƙawarin raba ka da rayuwarka matuƙar ka keta min alfarma." Ya shiga ruɗani sosai, yarinyar da gaske take kuma ya yaba da ƙoƙarinta ƙwarai da gaske. Sai dai makamin da ke hannunta yana nufin abubuwa da yawa. Wani tunani ya kafin ya ce, "Ajiye wannan makamin na hannunki mu yi magana." Ƙin ajiyewa ta yi ta kalle shi sosai da faɗin, "Ashe kana tsoron mutuwa?" "Ba na tsoron mutuwa, sai dai ina fargabar a ce ke ce sanadiyya domin za ki ƙare rayuwarki a wahalce." Ta ce, "Ba na da damar hakan, ni dai burina rage mugun iri irin ka wanda baya tsoron Allah." Kansa ya girgiza tare da auna maganganunta. "To yanzu idan na ce na janye aniyata a kanki, za ki yarda?" "Wallahi ba zan yarda ba, domin ban ga alama ba." Ya yi yunƙurin tashi ta sake kai masa wani saran a karo na biyu, nan ma Allah ya kiyaye bata same shi ba. Wannan karon ya tsorata sosai, ya kuma fahimci da gaske take tana iya kashe shi domin tseratar da rayuwarta. A halin yanzu ta sa shi a tsaka mai wuya domin daga yayi motsi za ta zabura ta nemi illata shi da ƙwar hannunta. "Na janye ƙudurina a kanki, idan na rantse da Allah za ki yarda?" Ya faɗa da alamar roƙo da tsoro a tare da shi. Ganin haka ya sa ta ce, "Ka rantse da zatin Allah da buwayarsa." Ya ce, "Ni Alhaji Saddiƙu na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da na yi niyya ba. Na tuba ga Allah, na tuba gare ki." Ta matsa gefe tana numfarfashi tare da sauke wuƙar ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke ya tashi tsaye tare da zuba hannuwansa a cikin aljihu. Cikin nutsuwa ya nufi gurin da take tsaye, gabanta ya faɗi. Ganin ya nufo ta sai ta yi yunƙurin sake ɗaukar wuƙar.
Ya yi sauri ya riga ta har sai da ta yanke musu hannu ita da shi, amma ba sosai ba. Saboda halin da suke ciki yasa babu wanda ya damu. Fuskar ta yake kallo, jikinta na wani irin rawa. Ya kama hannunta suka zauna a kujera. Matsawa ta can gefe tare da nuna masa hanyar fita da hannunta. Ya gane abin da take nufi sai ya girgiza kansa alamar a'a. Da muryar baban baba ya ce, ba zan fita a nan ba domin ke mallaki na ce kuma matar rufin asiri, uwar ‘ya'yana a nan gaba. Da mummunan tashin hankali take kallon sa a lokacin da yake maganar gaba ɗaya. Rasa miyau ta a bakinta. Baban baba kuma? Shi ne kuwa, domin muryarsa ce ke mata amsa kuwa a kunne. Ni ne Alhaji Saddiƙu ɗan gaske, kuma ni ne baban baba mahaukacin nan na bakin kasuwa mai kwanciya a ƙarƙashin mota. Shikenan ta faru ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin me yake shirin faruwa ne da rayuwarta? Hannayenta ya riƙe, tsabar tashin hankali ta kasa ƙwacewa, sai wasu irin tunane-tunane take wanda suke nema su haukatar da ita. Ya ce, na san dole ki yi mamakin haka, amma ina neman afuwa a gare ki matata. Duk wannan abubuwan da suka faru tsakanina da ke ina da manufa, kuma ina so ki bani hankali da natsuwarki. Hannu ta ɗaga masa tana so ta yi magana amma ta kasa, sai kawai ta fashe da wani irin kuka. Jikinta in ban da rawa babu abin da yake yi. Rungume ta yi a jikinsa yana rarrashin ta tare da shafa bayanta. Bata hana shi ba domin a wannan lokacin rarrashin take buƙata. Ta yi lamo a jikinta, shi kuma yana ta aikin jijjiga ta kamar wata jaririya. A hankali ta cire jikinta tana kallon sa, shi ma ɗin ita yake kallo. Tausayinta duk ya cika masa zuciya. Ya rasa wani kalar rarrashi zai mata domin ya san dole hakan za ta faru idan ya fito masa da gaskiyar lamarin. Ƙoƙarin tashi ta fara sai ya gaggawar riƙe mata hannu da faɗin, ina za ki je? Shiru ta masa tana ɗauke kanta. Ya janyo ta ta zauna a cinyarsa, ya riƙe ta sosai suna kallon juna. Ya ce, ki kwantar da hankalinki fa, wannan duk ba abin damuwa ba ne, wallahi na yi hakan ne domin wata manufa tawa. Za kuma ki fahimce ni idan na baki labarin abin da ya faru da rayuwata a shekarun baya. Saboda haka ki cire shakku ko mamaki a ranki. Ni ne Alhaji Saddiƙu ɗan gaske, kuma ni ne baban baba. Me yasa ka yi min haka? Sai magana a karo na farko da faruwar al'amarin. Ya ce, ina da hujjoji da yawa, amma ina so ki bani aron hankali da natsuwarki domin na shaida miki abubuwan da suka faru a shekarun da suka wuce. Ido kawai ta zuba masa tana kallon sa, shi kuma sai ya sake matse ta jikinsa, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, ta yi sanyi domin al'amarin ya tsorata ta. Muryarsa ya buɗe sosai yadda za ta ji ya ce, Asalin labari. Ni mutumin jihar Katsina ne, a cikin ƙaramar hukumar Jibiya aka haife ni tare da 'yan uwana biyu wanda suka kasance mata. Sai dai Allah ya yi wa babbar cikin mu rasuwa a lokacin da ta zo haihuwar fari. Ta yi mutuwar shahada. Ina roƙon Allah ya ji ƙan Amina ya sa aljanna makomarta. Mahaifinmu Malam Sani kafinta ne, ma'ana mai sarrafa katako ta kowace siga. Daidai gwargwado yana samun rufin asiri da wannan sana'ar. Duk ya ɗauki ɗawainiyar mu, ci da sha, sutura da harkokin karatunmu. Ya kasance mutum mai sha'awar karatun boko tun yana yaro, amma Allah bai sa ya yi ba. Dalilin mahaifinsa ba shi da wannan ra'ayi a cewarsa. Duk wani karatu ya bi bayan na addinin Musulunci. Wannan dalili ya sa ya ɗauke shi ya kai shi can jamhuriyar Nijar karatun allo. A nan ya sauke Alƙur'ani mai girma ya kuma haddace shi. Sannan ya dawo gida domin taimakawa mahaifinsa akan sana'arsa ta gado, wacce shi ma ya gada a gurinsa yake kuma cin abincinta da ita tare da biyan buƙatar yau da gobe. Sosai ya tsaya min da ƙarfinsa da na aljihunsa har sai da ya ga na samu gurbin karatu a jami'ar Bayero University da ke jihar Kano. Hankalinsa ya kwanta, burinsa kawai na yi karatu sosai wanda zan samu na samu aiki na ɗauki nauyin kaina da kuma yi aure domin riƙe iyali. A lokacin mahaifiyarsa ta yi ta ƙorafi da ƙananan maganganu kan cewa da mahaifinsa yana raye wannan ɗanyen aikin ba za a yi ba, domin ita ma akwai ƙarancin rashin fahimta a tare da ita. A ganinta duk wani karatu da za a yi a yanzu matuƙar ba na Alƙur'ani ba ne to ba shi da amfani. Kuma a lokacin fa na yi sauka Alƙur'ani, na san hadisai da sauran littattafan addinin Musulunci. Kawai dai ita ba ta son karatun bokon ne. Ganin haka ya sa mahaifiyata yin shiru da bakinta domin tana iya magana laifin ya dawo da kanta, sai ta yi shiru kawai, amma cikin zuciyarta addu'a take min. Tun ina yaro ƙarami nake jangwale-jangwale, duk lalacewar abu idan na sa masa hannu sai ya tashi, musamman irin su TV, keken ɗinki, babur, mota da sauransu. Wannan dalilin ya sa mahaifina ya bani shawarar karantar injiniyarin. Cikin ikon Allah kuwa course ɗin bai yi min wahala ba. Ni nake zuwa na ɗaya duk jarabawar da za mu yi bana faɗuwa. Sosai nake taimakawa wasu daga cikin abokan karatuna. Na kammala karatuna cikin nasara, takarduna sun yi kyau sosai irin yadda ake buƙata, sai dai fafar aiki ya ƙi samuwa. Tunda na dawo gida nake yawon neman aikin, abin ya faskara a cikin jihata, babu local government ɗin da ban je neman aiki ba, amma Allah bai sa na samu ba.
A lokacin Hajiya ta samu bakin magana, faɗi take, dama ai na faɗa wannan karatun ba shi da wani amfani. Gashi tsayin shekara 4 kana fagauniya, duk ka lalace, ka yi rama, shi kuma da yake ɗaure maka gindin ya yi asarar kuɗinsa a banza. Sai a zo a rungumi sana'ar gado tunda abin da ake nema bai samu ba. Mahaifina dai shiru kawai ya yi mata, ba wai don ba shi da abin faɗa ba ne, amma ya fi kowa jin ciwon abin a cikin ransa. Haka na ajiye takarduna, na sanya hannu domin taimakawa mahaifina a lokacin dama ƙarfinsa ya yi rauni. Rayuwa ta yi mana tsanani domin mahaifina ba shi da wani cikakken jarin da za mu juya mu kasa mu sayar. Sai dai kullum idan mun fita shago mu zauna jiran masu kawo kwaskwarima. Idan hakan ta samu kenan, domin wata rana yanda muka fita haka za mu dawo babu ko kwabo cikin aljihunmu. Gashi rayuwa ta yi tsada, kullum ƙara tsanani take. Ganin abin da za mu ci yana nema ya fi ƙarfin bakinmu, ya sa na fara shiga cikin kasuwanni domin ɗaukar dako. To a nan ne na samu na tara kuɗin da na sayi kayan gyaran babur da faci. Sannan na nemi albarkar iyayena na fita bakin titi domin gwada sa'ata akan sana'ar ko Allah zai sa a dace. Cikin ikon Allah kuwa sai Ubangiji ya bani sa'a. Kullum idan na yi sana'o'ina nakan tashi da kuɗi masu kauri wanda zan yi awo da cefane a gidanmu, sannan da safe da ba su kuɗin karin kumallo. Iyayena sun yi farin ciki sosai da wannan sana'a da nake. Kullum cikin yi min fatan alheri suke, ita kuma Hajiya lokacin ta matsananta min lallai sai na fito da matar aure. Duk yadda na so na fahimtar da ita abin da ke da akwai, amma fafur ta ƙi saurara ta. Ita dai tunda na samu sana'a to na yi aure. Ni kuma tunanina a yanzu shine shi aure sai mutum yana da ƙwaƙƙwarar sana'a, saboda yau da gobe gashi ba ni da muhalli, uwa uba nauyin iyayena da ƙanwata Sadiya da ke kaina. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gurgurawa, yau da daɗi gobe babu. Cikin wannan yanayi ciwon ajali ya kwantar da mahaifinta. Gaba ɗaya ya daina fita, yana gida a kwance sakamakon wani irin tari da haki da ya ci ƙarfinsa. Na ɗauke shi na kai shi asibiti a lokacin aka masa gwaje-gwaje, amma cikin ikon Allah ba a gane abin da ke damunsa ba, sai dai likita ya rubuta masa maganin da yake ganin zai taimaka masa. To ko da na je gurin siyan maganin hankali na ya tashi sosai sakamakon yadda mai sayar da magani ya faɗa min adadin kuɗin da zan biya domin a bani magungunan da likita ya rubuta a katin. Kuɗin da ke aljihuna duka-duka 2,000 ne a lokacin, wanda ko guda ɗaya ba zai siya ba. Gashi likitan ya ce lallai a sayi magungunan duka domin suna da matuƙar amfani. Jiki a sanye na koma gida da tunanin hanyar da zan bi gurin samun 24,000 wanda zan saya wa mahaifina magani. ‘Yan uwansa ba su da shi, amma ya zama dole na je gurin su domin na shaida masa halin da ake ciki. Saboda haka kai tsaye gurin sana'ar Malam Audu na nufa, inda yake sana'ar faskare na icce. Duk na shaida masa halin da ake ciki, na kuma nuna masa katin asibitin domin ya tabbatar. Sosai ya jajanta al'amarin, ya kuma tausaya wa ɗan uwansa halin da yake ciki. Da ƙarshe ya ɗauko 300 ya bani tare da bani haƙuri kan cewa shi ma ba shi da kuɗi, ga wahalhalu sun yi masa yawa na iyali. Gurin ɗan autarsu na nufa wanda muke kiransa da Baba Auta. Babu laifi shi yana da ɗan samu a kasuwa tunda harkar hatsi yake, gidansa babu yunwa, kuma sannan a cikinsu duk ya fi su rufin asiri. Kallo na yi a lokacin da na gama yi masa bayani, ya girgiza kansa da faɗin lallai Sani yana cikin jarabawa. Allah ya bashi lafiya. Na amsa da amin. Ina jin sanyi a zuciyata domin duk a zatona zai taimaka mana. Kawai sai ji na ya ce, to Saddiƙu, ka san dai yanzu rayuwa take yanda rayuwa take. Duk wanda ka ga yana nema to saboda iyalinsa yake. Saboda haka zan taimaka daga abin da na ga zan iya, domin kuwa ba zan takura kaina ba. Ya sa hannu cikin aljihu ya ɗauko kuɗi ɗaure da kyauro, ya zaro 1,000 ya miƙo min da faɗin, ga wannan a haɗa a saya masa maganin, Allah ya bashi lafiya. Jikina a sanye na karɓa da faɗin Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa da amin tare da shigewa cikin gidansa ya bar ni tsugunne a gurin. To ko da na shaidawa Hajiya abin da ya faru sai cewa ta yi, ai sun yi ƙoƙari ma a hakan. Abin da yanzu wahala ta yi wa kowa yawa, wa za ka je ka ɗaura nauyinka? Sai na kasa fahimtar inda maganar ta dosa, wato tana nufin ta goyi da bayan abin da suka yi kenan daidai ne a gurinta. Girgiza kaina kawai na tashi na bar gurin. Zuciyata cike da jin ciwon rashin kulawar da take akan mahaifina kamar ba ita ce ta haife su ba su duka. Wani abokina ne ya bani shawarar zuwa gidan rediyo domin na kai kukana. Cikin ikon Allah kuwa kwana 2 da zuwa na, wani bawan Allah ya biya kuɗin maganin. Sosai na farin ciki, addu'a kuwa mun yi masa sosai da ni da mahaifiyata da ƙanwata Sadiya. Cikin ikon Allah yana fara shan maganin sai sauƙi ya fara samuwa. Muna ta murna da godewa Ubangiji, sai dai kuma mu ne muke haukan mu, ashe sauƙin na tafiya ne. Da ran Alhamis ya rasu da kalmar shahada a bakinsa. Mutuwar mahaifina ba zan taɓa mancewa da ita a tarihin rayuwata ba. Shiru yayi ya kasa ci gaba da bata labarin saboda yadda mutuwar ta dawo sabuwa, kukan zuci kawai yake yi. Lokacin ita kuma tausayinsa duk ya gama mamaye zuciyarta. Sai ajiyar zuciya take saukewa tana sake shigewa jikinsa. Kukan da take dannewa ne ya suɓuce. Sai sautinsa ya ji a kunnensa. Sosai take zubar da hawayen tausayinsa.
Hankalinsa ne ya tashi ya dinga rarrashinta cewa ta yi shiru saboda dare ya yi sosai. Sautin kukan zai iya fita duk da cewa gurin da suke da tazara mai tsayi da cikin gida. Ganin ta ƙi ta daina kukan ne yasa ya ɗauke ta kai tsaye ɗaki ya nufa da ita a rungume a jikinsa yana ci gaba da lallaɓa ta. Kan ƙirjinsa ya kwantar da ita ya matse ta tsam, da zai samu shi ma kukan zai yi domin komai ya dawo masa sabo ne. To masu saurare, a nan za mu dakata.